Manzanni su ne annabawa guda, manzanni guda biyar da ake ce musu ulul azm. Wa idh akhadna min an-nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. To mafi darajan ulul azmi guda biyar ɗin nan shine wa wanda ya bayyana mana kansa da cewa ana sayyidu waladi Adama wala fakhra, wa ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu wala fakhra, biyadi liwa'ul hamdi wala fakhra, Adamu faman dunahu tahta liwa'i wala fakhra, ana awwalu an-nasi khurujan idha bu'ithu, wa ana khatibuhum idha wafadu, wa ana mubashshiruhum idha ayisu, kuntu imama an-nabiyyin wa khatibahum wa sahiba shafa'atihim. A riwayata al-Imam Muslim yake ce mana wa akhartu thalithata li yawmin yargabu ilayya al-khalqu hatta Ibrahim alayhi salam. A riwayan al-Imam Tirmizi yake ce mana summa aqumu an yamin al-arsh laysa ahadun min al-khalaiq yaqumu hadha al-maqama ghairi. Ka gani to yaushe ka yi tattaki zuwa, misali fa ka wuce salihan al'umma, ka kai ga shahidan al'umma, ka kai ga siddiƙan al'umma, ka kai ga annabawan al'umma, ka kai ga manzannin al'umma, ka shigo kai tsaye cikin ulul azumi, ka je ka tsaya a gaban shugaban ulul azumi ka ce masa ni da kai ɗaya ne. Ka gani ai ka yi tattaki a nan.
Kaga inda ke da ikon ma a ruwaya ka bashi da iko kenan. Sannan kuma abu na uku, wannan hadisin jama'a inda masana hadisai, hadisi ne a rarake duk gara ta cinye shi, ba ta inda ke da inganci. Isnadin sa awha min baitul ankabut, hadisin Abdullahi bin Lahi'a ne. Sannan innahu la yustagasu bin ya saba ko hadisai rututu. Nan malam ya faɗi wani ɗazu, na ji malam Dr. Umar ɗan ya yi ta'aliki akai cewa sahabbai har bayan wafatin manzon Allah zuwa suke har kabarinsa, duk da yake na ji suna tararaka akan wannan hadisin. To abin da zan ba da amsa ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, zan ba da amsa da gida don mutane su fahimta, don mu ba wani ke da hukunto. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya kansa da rahama, ɗalibinsa ya ce a cikin littafinsa, ɗalibinsa ya ce wallahi in masifa ta same su, in bala'i ya musu tsanani, ba Allah suke roƙa ba, Ibn Taymiyyah suke dogonsa. Haka ɗalibinsa ya faɗa a cikin littafinsa Alwabilus Sayyib. Ibn al-Qayyim da lafazinsa aka ya rubuta: wa kunna idha ishtadda bina al-khawf wa daqat bina al-ard, duk sanda tsanani ya tsanani, bala'i ya bala'i, wa sa'at min az-zunun, zaton mu ya muni. Dan Allah nan mawqifin nawayi ya manta da amma yajibul mudara idza da ahu, amma ya ce wallahi ataina wa Allah yake kawai sai mu ga Ibn Taymiyyah. Da an zo ga Ibn Taymiyyah ba ma ai kaga annabi ne masu da wai ayi tawassuli da addu'arsa, to shi Ibn Taymiyyah ayi tawassuli da ganin sa, kama wa illa an narahu, muna haɗa ido shikenan sai ya tasa allantar. Amma kai kana faɗa akan a gaya manzon Allah ya yi mana da damar da Allah ya bashi. To ƴan uwa, kamar yadda na ga ana nuna lokaci, maudu'i ne yana da yawa, amma a yi mun afuwa, zan cika da abu guda ɗaya da na ji ƴan uwa ba su faɗa ba. Jama'a, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matsayin da yake shi a gurin Allah, wato ya wuce dukkanin abin da tunanin mutum yake faɗa. Duk wanda yake iyakance haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wai ko idan yana a raye ko wai abin da manzon Allah zai iya, to baki ɗaya ma muna a wani wadi ne, shi yana a wani wadi. Saboda shi kawai yana magana ne akan mutum mujarradul bashar, wanda mu muna magana ne akan wa ar-rasul, muna magana ne akan manzo wanda yake hasken Allah ne da Allah ya turo mana, kansa muke yin magana. Akwai hadisi da Darimi ya fitar a cikin Musnad nasa. Darimi ya kawo hadisin ai da kyau. Hadisin ma cewa yi masa yau babu unwani da babu ma akrama Allahu bihi nabiyahu ba'da mautihi. Wannan littafin hadisi ne, ba littafin dariƙa ba ne. Wannan babi ne da zai faɗi irin abubuwan da Allah ya karrama manzon Allah da su ba'da mautihi, darajojin manzon Allah ne da baya a rayuwar duniya. Darimi ya kawo hadisi makamancin wannan, ya ce wata shekara fari ya faru. Wannan shekarar ta tabbayi ya nuna ita ce dai Amul Ramada, lokacin dai da ainihin shi a Imam Ibn Hajar yake faɗa Fathul Bari, Malik Dar sahabi ya zo, Zaid bin Hasil Muzani ya yi tawassul da kabarin manzo. Wannan shekarar ce dai wani farin nan ya faru, Wasu sai suka zo gurin Ummu Mu'minai sai da Aisha, Allah ya kara mata yadda, sai kawo mata kuka, fari ya faru, ana cikin kunci da tsanani. To sai da Aisha, Allah ya kara mata yadda, jama'a, sai ta bada umarci, to abin da za ku yi yanzu, ku samu ruwan sama, ba bata lokaci. Izhabu ila qabr rasul sallallahu alaihi wasallam, ku tafi, ta buɗe musu, ku shiga ɗakin manzon Allah inda manzon Allah ke kwance. Faj'alu bainahu wa bainas sama'i quwwa. Idan kun je ɗakin da manzon Allah ke kwance, a san yadda aka buɗe sama, yadda zai zamana hatta la yakuna bainahu wa bainas sama'i saqaf, ya zamana babu wani rufi tsakanin kabarin manzon Allah da sama. Sai da Aisha ta san Allah subhanahu wataala babu hanyar da zaka gaya wa Allah, Allah ya ji ka ya maka, sai ta hanyar manzon Allah. Saboda haka saman nan tana kunyar wannan ƙasa, ta ce abu da kabarin nan a gan shi. Wallahi ana yin haka, ta ce fa fa'alu fa mudiru, daga mu da kasawa. Wannan yana cikin Musnad da Imamu Darimi, sunan babin ma kenan, ma akarma Allah bi nabiyyu ba da mautihi. In baka yi da wannan ba, to abu na ƙarshe amma fa da shi sallama. In baka yi da wannan ba, ga wanda aka yi da shi. Jama'a, karrama annabi bayan mutuwarsa ya ma wuce haka a gurinsu. Allah yana karrama hatta ga malamansu banda namu, hatta ga malamansu bayan mutuwarsu madadinsu baya karewa. Ina jin akwai wani tafi ko ya zan shi ruh ya ba da labarin ruhi bayan ya mutu ko? To a cikin ar-ruh malamin yake cewa Ibnu Taymiyya har bayan ya mutu duk mas'ala ta rikice ta rabon gado ba wanda ke amsa sai shi bayan ya mutu. Wa zakara li ghayru wahidin mimman kana ghayra ma'ilin ila shaykh islam Ibn Taymiyya. Mutane da yawa ɗan adawa ɗin Taymiyya ba masoyansa ba, haka bice gairu ɗan adawarsa ma duk sun gaya min cewa annahu ra'ahu ba'da mautihi wa sa'alahu an mas'alatin kanat tushkilu alaihi min al-fara'id. Mas'alar gado ce duk gari an kasa amsawa. Ibnu Taymiyya zo bayan ya mutu, saboda shi har bayan mutuwarsa ana neman taimakonsa. Ko fa ajabu ma huwa al-haqq was sawab. Dan Allah ya gaya wa Ibnu al-Qayyim, a Ibnu Taymiyya wai manzo ne aka mai sa ta fita manzon Allah ne? Aftuni fi amri. Wannan abu akwai ayat tambaya a ciki mai ƙarfi, ko kuma annabin ne sallallahu alaihi wasallama yake da iyaka, Ibnu Taymiyya ba shi da iyaka. Allah ya fara mana san manzon Allah, Allah ya rusa waɗannan mutanen Dr. Alade da mabiya bayansa. Ina kira hukumomi wallahi su ɗauki mataki, saboda mashaayir na masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, damuwa take cikin zukatan masoya manzon Allah. Wallahi yaƙin nan da ake yi na Rasha, asarar da aka bata kai wannan bai idan ya balle. Allah ya mana magani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.